فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
Wayanda suke zafin cewa mutane 'yan bidi'a su san cewa sun ɗauki ra'ayin wasu malamai ne malamansu, amma ra'ayin malaman nan nasu ba shine ra'ayin jumhurin malamai ba, kuma ba lallai shine zama shine daidai ba, saboda ga hadisai, ga ayoyi da suka yi takhsisin wannan umum. Amma kullum sai a ce maka kullu muhdathatin bid'a, kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin finnar. Hadisi ne, amma wace bid'a? Bid'a a shari'a. Me ce bid'a a shari'a? Abin da aka kirkiro wanda ba shi da asali. Kaga wannan babu hankali a ciki. To kuma wato kuskure ne. Kuma Allah ya ji kansu, Allah ya ba su lada. Amma Imamu Shatibi da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim su suka ɗora mutane akan wannan fahimtar wacce ta sabawa fahimtar malamai. Malaman da suka takaita sunna da ma'anar wannan jilin uku na farko, Imamu Shatibi a cikin al, sai Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim. Wannan su ne suka bodare suka ce dukkanin abin da salaf ba su yi shi ba, to sunansa wannan bid'a, kuma bid'a batacciya. Suka saba wa dukkanin, suka ƙaryata dukkanin su Imamu Shafi'i, Imamu Nawawi, Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, duka an ƙaryata su. Babu wata bid'a mai kyau, babu wani abin da za a yi in dai salaf ba su yi shi ba, to sunansa bid'a dalal. Shine zaka ji an ce ai masu maulidi yan bid'a ne, ko in ana zikiri a ce bid'a ne, in ana kaza a ce bid'a, komin kyan abu. Ibn Rajab yana faɗa, yana cewa maulidi akan harshe bid'a ne tunda salaf ba su yi shi ba, amma ba za a ce yana da kyau ko ba shi da kyau ba, ba za a ce bata ba ne ko shiriya, sai a duba me ake yi a ciki. Idan mutane sun yi taron maulidi, suna karatun Qur'ani, suna karanta da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna koya wa mutane ƙaunar manzon Allah, suna fitar da mu'jizojinsa, dukkanin wannan abu abu ne mai kyau wanda yake sunna, kuma abu ne wanda yake sunna, sun sunnanta abu ne mai kyau, yana cikin man sanna fil islam sunnatan hasana, suna da lada. Idan kuma suka taru aka haɗa maza da mata ana barna, ana gulubi, ana lalata, wannan laifi yana nan a cikin aikin da suka yi. An gane? Saboda haka cewar sahabbai ba su maulidi ba bai sa ya zama bid'a ɓatacciya ba. Abin da ake yi a wurin shi ake duba. Idan abin da ake yi, karatun Qur'ani, karantar da hadisi, karantar da sira, abubuwa ne wanda suke suna da asali a cikin shari'a, babu yadda za a wani ya zo ya ce ya soki wani abin, ko ya ce ya kore, ko ya ce ya haramta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujurihim shay, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa inna alayhi wizruha wa wizra man amila biha min ghairi an yunqasa min awzarihim shay. Wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa a cikin addinin musulunci yana da ladan wannan sunnar, kuma yana da ladan dukkanin wanda ya koyi da shi akan wannan sunna ba tare da an rage musu ladan su ba. Haka wanda ya sunnanta sunna mummuna yana da zunubin wannan sunna da zunubin wanda ya aikata wannan sunna ba tare da an rage musu wani abu a cikin zunubin su. Wannan hadisi ya nuna cewa musulmi ko ina yake zai iya sunnanta abu wanda yake mai kyau, zai iya kirkiro abu wanda yake kyakkyawa, in dai abin nan kyakkyawa ne, ba sunansa bid'a batacciya ba. Shi yasa Imam Sayyidina Umar bin Khattab sanda ya tara mutane suna yin sallar tarawih a masallaci, ya ce ni'mat bid'atu bid'atu hadhihi, madalla da wannan bid'a, ya yaba mata. Kuma wannan shine abin da malaman musulmi suka tafi akai. Imam Shafi'i Sultanul Ulama Izzuddin Abdulsalam, duk suna da ra'ayin cewa bid'a akwai wajiba, akwai manduba, akwai makruha, akwai haramun, akwai mubah. Wannan shi maganar Hafiz bin Hajar, ta ce maganar Imamu Nawawi, ta ce maganar Imamu Shafi'i, ita ce maganar Imam Ibn Arabi, ita ce maganar Izzuddin Ibn Abdulsalam, ita ce maganar jullun malaman musulunci baki ɗaya, cewa wannan kullu muhdathatin biɗa da ake faɗa yana cikin babu ake cewa amun makhsus. Amun makhsus wato am ne, kullu, dukkanin biɗa, dukkanin abu da ake kiro biɗa ne. Kullu bid'atin dalala, dukkanin biɗa bata ce. Amma akwai hadisai da ayoyi da suka yi taksisi, suka fitar da waɗansu abubuwa daga ciki. Allah na cewa waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku aikata aikin alkhairi don ku rabauta. Allah na cewa wa man yaktarif hasanatan nazid lahu minha husna, nazid lahu fiha husna. Allah yana cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Ayoyin Qur'ani, umumat na Alqur'ani sun yace wastabiqul khairat, ya nuna mana cewa mu nemi duk abin da yake aikin alkhairi mu aikata. In dai aiki na alkhairi yana shiga wata ka'ida umumiyya ta Qur'ani da Sunna, ba za a ce wannan aikin biɗa a cikin shari'a ba. Don kuma an ce masa biɗa a harshe, to zai iya zama ma wajibi, zai iya zama mandubi, zai iya zama haramun, zai iya zama makruhi, zai iya zama mubah. Duk wannan abu ne wanda malamai sun yi magana a kai babu iyaka. Ko Ibn Taymiyyah da ya magana ya ce a masu bikin maulidi suna da lada saboda san manzan Allah sallallahu alaihi suke yi nuna ƙaunarsa, kuma suna da zunubi saboda sun yi biɗa. To suna da ladan nan mun karɓa, suna zunubi ba mu yadda ba, saboda ka ce suna da zunubi saboda kai a wajenka, a fahimtarka Ibn Taymiyyah, wannan shine biɗa, saboda bai halatta ai wani abu ba wanda salaf musu ba. Babu inda a musulunci aka ce idan an yi shiru akan abu ya zama haramun, ko kuma idan ba a aikata abu ba ya zama haramun. Ko Ubangiji Subhanahu wata'ala, abinda Allah bai magana a kai ba afun ne. A cikin hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Darda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ahallallahu fi kitabihi fa huwa halal, wa ma harrama fa huwa haram, wa ma sakata anhu fa huwa afwun, iqbalu min Allah afiyatah, fa inna Allah lam yakun liyansa shay'an. Ya karanta fadar Ubangiji wa ma kana rabbuka nasiya. Abinda Allah ya halalta a cikin littafinsa halal ne, abinda Allah ya haramta a cikin littafinsa haramun ne. Abinda Allah ya yi shiru a kai bai ce komai ba, to wannan afu ne, sauƙi ne. Mu riƙi sauƙi nan daga wajen Allah Subhanahu wata'ala, saboda Allah bai manta komai ba. Akwai su ga suna cin Daraqutni, inna Allaha farad fara'id fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha, wa yace wa taraka ashiya'a rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tabhathu anha. Ya bar abubuwa da yawa saboda rahama gare mu, ba dan ya manta ba. Ai ce kada a ji ana bincike a kansu. Saka idan Ubangiji Subhanahu wata'ala shi kansa abinda bai magana a kai ba bai zama haramun ba, ta ina za a ce wai dan sahabbai ko tabi'ai ba su abu ba idan a aikata ya zama haramun? Shi a harshen Larabci kullu yana cikin alfazul umum, amma a cikin ilimin usulul fiqh akwai abin da ake cewa amun mutlaq, a ce qabilul litakhsisi. Magana ce amna, ta ƙunshi komai, amma ana zuwa da exceptions, takhsis. Kuma ko da kullum ce a cikin Alkur'ani, Ubangiji Subhanahu wataala yana cewa a cikin Suratul Ahqafi, yace tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Yana magana iska da ya aiko, yace ta rushe dukkanin komai, kulla shay'in, ta rushe komai bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Amma sai ce me? Yace fa asbahu la yura illa masakinuhum.
Sai suka wayi gari ba a ganin komai sai gidajensu. Ashe duk da aka ce tudammiru kulla shay'in, ashe banda gidajen. An gane? Ya ce ta rusa komai, sai kuma ce aka wayi gari ba a ganin komai sai gidajensu. Ashe ta rushe komai banda gidaje. Wannan abu ne sananne, abu da ake cewa amun makhsus. Magana ce wacce take gabaki ɗaya ta ƙunshi am ce, general ce, amma akwai exceptions a ciki. Akwai su da yawa. Misali, in ka karanta Suratul Baqara, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wannan a zahiri dukkanin mata wanda aka saki, in sun tashi idda, za su yi idda, za su ƙirga wato tsarki uku ko jini uku, akan sabanin malamai na ma'anar qur. Wasu ka ce tsarkin, wasu ka ce jinin, amma dai guda uku, ƙuru'i guda uku. Kaga wannan am ne, amma kuma daga baya sai aka zo aka dinga yin taksisin sa kala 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 kala. Kaga a cikin amin nan na mata wasu aka ce wallahi ya isa min al-mahidi fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'na hamlahunna. Kaga aka ce matan da ba su yin haila ba, su kuma za su yi amfani da wata na sama guda uku. Haka matan da suke menopause, wanda suka daina haila, su ma za su amfani da wata 3. Aka ce ita kuma mace mai ciki, iddata zuwa haihuwarta. Idan ka saki mata yau, ta haihu gobe, ta fita daga idda, ba za ta jira sarki guda uku ba. Kaga wannan sun fitar da su daga cikin almutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Haka kuma baiwa, manzon Allah cikin hadisi yace iddata haila biyu ce, ko yace yana cewa da sakin su saki biyu ne, haila idda su ƙuru'i ƙuru'i biyu ne. Haka kuma a cikin Suratul Ahzabi aka ce idan aka auri matan, aka ce amma ba a sadu da su ba, ko idan kansa malam suna falaysa lakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha, ba masu da iddar, an ɗaura aure ba a tare da su ba, ba a shafe su ba, aka sake su, ba ma iddar, gashi kuma suka ƙone. So kaga in ka zo karatun almutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, in ka ce matan da aka saki za su yi jiran ƙur'i uku kafin su yi aure, to sai ka cire matan da ba su yin haila ba, da matan da suka daina haila, da macen da take da ciki, da wacce take baiwa, da wacce kuma aka ɗaura aure amma ba a taɓa ta ba. Duk sai ka cire su daga cikin wannan hukuncin ya tarabbasan bi anfusihinna thalathatu quru, dan kowane a musu hukuncinsa. Haka wannan hadisin kullu muhdathatin biɗa, dole zaka duba hadisin man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Kuma in aka duba Sahihi Muslim, wannan hadisin man sanna fil islam sunnatan hasanatan, Imamun Nawawi ya ce wannan hadisi yana cikin hadisin da suka yi taksisin wancan hadisin kullum muhdathatin biɗa. Ya nuna cewa akwai wasu bid'o'in waɗanda suke kyawawa, dan ya ce man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Ko manzo Allah sa cewa man ahdatha fi amrina hadha, yace ma laysa minhu, wanda ya kirkiro. Ai da ba dan mai amfani ma laysa minhu, ai da sai ce man ahdatha fi amrina hadha fa huwa rad. Ko kullum duk abin da aka kirkiro a cikin hadisi da sai ce amma sai ce wanda ya kirkiro wani abu a cikin lamarin nan namu, ma laysa minhu, abin da baya cikin sa. Kana zikiri a ce maka biɗa zikiri, kana istighfari a ce maka biɗa, kana salatin Annabi a ce maka biɗa. Ka haɗu ka tara mutane kuna karanta sirar manzon Allah, kuna koya mutane ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce maka biɗa. Dukkanin abubuwan nan suna da asali a cikin shari'a. Waɗansu abubuwan ma wajibai ne, wasu abubuwan mustahabbai ne ake yi.
Mutane idan sun zo suna wa'azinsu, ya kamata san cewa suna da ra'ayi, wasu kuma suna da ra'ayi. Kuma kafin a ce Sarkin Kano ya ce akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa wajiba, Imamu Shafi'i ya faɗa, Shehu Dan Fodiyo ya faɗa, Izzuddin Ibn Abdussalam ya faɗa, Imamu Nawawi ya faɗa, Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, Ibn Rajab ya faɗa. Ba ni na faɗa ba. To amma a zo saboda Imamu Shatibi da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim sa da wani ra'ayi, a ce sai mu ba kuma wai ana bin su dan saboda sun fi yawa ba, amma ga hujjoji sun bayar masu ƙarfi da suka nuna cewa wannan kullu muhdathatin biɗa, kullu bid'atin dalala, wannan amun ne makhsusun, kuma sun kawo hadisan da ayoyin suka yi taksisin su, bai kamata a ce an ɗauka hanyar ba. Saboda haka aiki na ibada, bautawa Allah subhanahu wata'ala, ya zama aikin nan an yi shi akan ikhlasi kuma an yi shi akan sunna, ya zama cewa da asali a cikin ba a bautawa Allah sai da abin da ke asali.